Lakum fiha dif'un wa manafi'u wa minha ta'kulun wa lakum fiha jamalun hina turihuna wa hina tasrahun wa tahmilu athqalakum ila baladin lam takunu balighihi illa bi shiqqil anfus inna rabbakum lara'ufur rahim. Wanda shine muhallin shahid. Allah ya ce inna rabbakum lara'ufur rahim. Makasudi wajen halitta muku dabbobi don su dinga ɗaukan kayayyakin da ba za ku iya ba, su dinga rage muku wahalhalu, suna muku noma, suna ɗaukan kayayyakin ku da kukaran kanku, suna kaiwa zuwa garin da inda za a ɗaura muku waɗannan kaya a ce ku je ku kai wannan garin. Allah ya ce lam takunu balighi, wallahi ba za ku iya ba, illa bi shiqqil anfus, sai da wahala. Inna rabbakum, Allah ya ce dalili ya kawo jumla ta aliliya, yake cewa inna rabbakum, lallai Ubangijinku, la ra'ufun bitawkid, ya ce inna tawkidi, lamun tawkidi, inna rabbakum, lallai Ubangijinku, la ra'ufun, lallai mai tausayi ne, rahimun, Allah mai rahama ne, Allah mai jinƙai ne. Allah ne yake cewa shi mai tausayi ne bil mubalagha, ya ce la ra'ufun. Ra'uf kuma kowa ya sani, ɗalibin larabci ya san da cewa mubalaga ce. Haka rahimun ma mubalaga ce. Lalle Allah mai cikakken tausayi ne, lalle Allah mai cikakken rama ne. Idan har Allah, wannan ɗaya ce daga cikin siffofin Allah, ya zama cewa kuma rashin tausayinsa, kamar yadda aka faɗa a cikin waɗancan ƙisoshi, rashin tausayinsa ya sa ya kallafa wa bayinsa ibada sallah a lokuta guda 50 a kowane yini. Idan har Allah zai wannan, ya ‘yan uwa, an yi condemning ɗin wannan aya gaba ɗaya ta kenan. Idan har Allah nan da aka ce mai tausayi ne ya tabbata shine wanda ya sakawa, ya kallafawa wannan al'umma salloli guda 50 a kowane yini, to lallai ya zama ya faɗi wani abu a kansa wanda ba haka ba ne ba. Ya ce shi mai tausayi ne bayan ko shi ɗin ba mai tausayi ba ne ba. Ya ce shi mai tausayi ne bayan ko shi ɗin ba mai tausayi ba ne ba. Wannan miraran a bayyane babu tawili ake karyata Allah subhanahu wata'ala. Muna ji, muna jin daɗi, muna farin ciki, muna jin annashuwa, muna cewa Allahu akbar a lokacin da ake karyata Allah subhanahu wata'ala.